Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Kyautatawa TV. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka saba kawo muku shirin Amana, yanzu shine za mu kawo muku shafi na 6. Amma masu kallon mu, idan kuna da channel ɗin namu, sai ku ci gaba da yi mana like, don like yana ƙara mana ƙwarin gwiwa a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri zai zo a cikin wayoyinku. Idan kuma ku baƙi ne daga nan channel ɗin namu, ku ɗauki hannunku mai albarka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. A duk lokacin da muka ɗora sabon shiri zai zo a cikin wayoyinku, kuma kada ku manta da like. Za mu shiga cikin shirin mu gadan-gadan. Bayan Sabarin ta karɓi lambar Malik, Malik ya tafi yasa suka shiga motarsu suka tafi zuwa gida. A ɓangaren su Amana na ita da Binta sun fito daga cikin makaranta kenan, sai suka haɗu da wata baiwar Allah a cikin mota. Ta ce, har ina za ku je ne, ku zo ya rage muku hanya. Sai Amana ta ce, a'a, bar shi kawai, ai mu ba mu da nisa, gidanmu ba nisa a nan, mun je a ƙafa yamma. A'a, ba a yi haka ba, ku to dai in rage muku hanya. Ko da nan zuwa nan ne, ni na yi alƙawarin sai na rage muku hanya, ku to in rage muku hanya. Shiga motar da ke da wuya sai ita malaman ta tambayi Amana, amma ke ‘yar uwarsu Sabarin ce? Sai Amana ta ce, a'a, me kika gani kuwa? A'a, wallahi kuna da kama da Sabarin sosai, kamar an yanka kara. Eh, kin san haka ne, ɗan adam kusan nawa ne ana samun mutane masu kama da juna. Amma ko nake ganin kamar ni bana da kama da Sabarin. Haka mutane sun ka fayyacewa. Ko da yake dai ni na faye mafalki da dare ne, mu 'yan biyu ne, amma kuma ni a gidanmu ni kaɗai ce. Nakan yi mafalki sosai, naka tambayi Umma, wallahi tun ina yarinya ƙarama nake mafalkin mu 'yan biyu ne. Amma idan na tambayi ummina da babana sai su ce min a'a, mafalki ne kawai kike yi. Kuma sau tari mutane da yawa idan suka ganni suke cewa wai ni 'yar uwar Sabarin ce. Sai na ce musu a'a, ba 'yar uwana ba ce. Haka ne, kin san ana samun mutane, mutum mai kama da wani. Kar dai mu cika ki da surutu, mun kaga gidan nan ya zo, an kawo bakin gidan. Ta tsayar da mota, suka yi godiya, ta ce la ba komai, yi wa kai ne. Sun fito daga cikin mota, ta yi tafiyarta. A ɓangaren Sabarin ta zo gida murna cikin farin ciki, tana tare da jin daɗi, ta shigo cikin gida ko sallama ba ta yi ba. Ta tarar da Hajiya a cikin falo da baban nasu Alhaji suna zaune a falo. Ba ta yi musu sallama ba, tana riƙe da waya tana kallon lambar Malik. Ta je dab za ta shige a ɗakin nata, lokacin nan Alhaji ya daka mata tsawa. Ke Safar, wace irin rashin kunya ce? Haka muka baki tarbiyya, ki shigo a cikin gidan kamar gidan arna, ko sallama babu. Zo, sai na ga me ke faruwa, me ke damun ki ne kwanan nan, na ga kin canza kwata-kwata sam. Kin fita hayyacinki, to ki shiga taitayinki fa, idan fa kika ce ba ki dawo hayyacinki daidai ba, ni ne maganinki. A'a haba Alhaji, sai ka sami yarinya a gaba a cewar Hajiya, kai ta mata faɗa, yanzu ta fito daga makaranta. Sai ka sa yarinya a gaba kana mata faɗa, ni ba na son haka.
Alhaji ya ce, dama ke kika shiga ɓata ta, ke kike mata lele, duk wani abu da ke faruwa ta dalilin ki ne, to ni ba zan ɗauki wannan ba. Tashi ki ba mutane wuri. A lokacin Sabirin ta sun koyar da kai cikin shagwaɓa ta tashi tana wani gunguni ta shige a ɗaki. Shi kuma Sabir ya shigo cikin gida ya zauna a gaban Alhaji. Alhaji yana ji da shi sosai don saboda shi ne ɗan ɗansu namiji, kuma shi ne suna ji da shi sosai. Sai dai kuma shi yaron yadda yake ji a rayuwarsa kamar ba su suka haife shi ba, kamar shi baya jin son su a cikin zuciya tai ko kaɗan. To ku bi mu a cikin shafi na 7 za ku ji gaskiyar lamarin. Ku yi haƙuri, mu yi muku alƙawarin za mu fayyace muku komai, amma shafi na 7 za mu fayyace muku yadda yake. Shin Amana da Sabirin 'yan tawaye ne? Shi kuma Sabir wane ne shi? Su waye mahaifansa? Za ku sani. Sai ku bi mu a cikin shafi na 7 za ku ji inda duk za mu fayyace muku wannan. Amma kada ku manta da mana subscribe da like.